Nan zai bayani na sake mai da sallah tare da liman. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن رجل من بني الديل يقال له بسر بن محجن عن أبيه محجن أنه كان في مجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذن بالصلاة فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم رجع ومحجن في مجلسه لم يصل معه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منعك أن تصلي مع الناس؟ ألست برجل مسلم؟ حدثني يحيى زنتدني عن مالك دغ مالك an Zaid ibn rajulin ya karbo daga wani mutum min bani dili, daga bani dili, yuqalu lahu Busr ibn Mihjan, ana ta da shi Busru dan Mihjan, an abihi ya karbo shi ma daga babansa. An abihi ya karbo daga babansa annahu kana fi majlisin ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce suna wani gurin zama tare da manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Fa uzzina bis salati, sai aka yi kiran sallah. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi, fa salla, yayi sallah, summa raja'a, sai ya dawo inda ake zaune. Wa Mihjan, shi ko Mihjan fi majlisihi, yana gurin zamansa, lam yusalli ma'ahu. Lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da mishi tabbata gare shi ya ce da shi: ma mana'aka, me ya hana ka an tusalli, kai sallah, ma'an nas, tare da mutane yayin da za mu yi sallah? Alasta bi rajulin muslimin, kai ba musulmi ba ne? To wannan hadisi yana nuna cewa ana so ko da mutum ya yi sallah a gida, to idan ya zo ya samu za a yi sallah, ya bi sallar. Wannan ana so. Idan mutum bai haka ba, ba laifi ne ya yi ba. Wannan malaman mazhaba suna da zantuttuka a kai. Zahirin abin da ya zo a mazhaba ta Imamu na Maliki, idan in ka ga dama ka iya kai. Qadiyya ta har ila yau abin da su mazhaba suka tafi, idan kana matsayin kayita, sawa'un kai kadai ne ko da jama'a ne, za ka iya bin wani liman ka yi, ba za ka yi ta tare a matsayinka na liman ba. Na shi ne abin da mazhaba suka tafi a kansa. Amma wannan ya saba wa ra'ayi da fahimta ta wasu malamai, saboda idan ka ɗauko hadisin aturidu an takuna fattanan ya Ma'azu, ai kaga sallah yake tare da annabi kuma ya zo ya mutanen su jam'i. To saboda haka sai ka ce idan tun daga maganar da mazhaba suka tsaya, to sai a tsaya a maganar mazhaba. Wa ina san idan ba za a manta ba, da har na saki wannan maganar, to sai Malam Abubakar ya ce ana da magana biyu ne. To idan akwai zancen da yake mu'tamadi wanda malamai suka tafi a kansa, to sai a tsaya a kansa, ko da akwai wasu zantuttuka ba waɗannan ba. To shine wannan magana ta farko. Magana ta biyu, kamar yadda na faɗa, wannan abu istihbaban ne. Idan da za ka yi sallah ka zo ka ga mutane suna yin sallah, to ba lalle ba ne sai ka mayar, domin salloli guda biyar Allah ya wajabta wa mutum bainal yawmi wal laila. Amma idan kai su cikin jama'a, to ta wacce kai da daraja 25 ko 27. To wannan ya danganta ga buƙatarka. Idan baka buƙata, shikenan sai Karuwa yake nema. Kuma a rayuwar duniya gaba ɗayanta sunanta kasuwanci. Yawwa, rayuwar musulmi a duniya sunanta kasuwanci. Kasuwanci ake da Allah. Yawwa, waɗanda ba sa kasuwanci da Allah mutane ne ‘yan kaɗan na musamman. Amma ordinary mafi yawan mutane, kamar yadda Imamul Busari yake cewa, fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina lid dunya wa lam tasmi. Saboda kaga mafi yawan mutane kasuwanci suke. To shi kuma ɗan kasuwa a ce ga inda zai samu riba ta ₦10, a ce ya haƙura da kawai uwar kuɗi. Sai kaga wannan amrun azimu. Yawwa, to a wannan babe na kwaɗaitarwa na an so, to za ka iya kamayar ko da a can jam'i kuka yi, ka iya yi a nan. Amma in dai jam'i aka yi, to kada a ce a sake jam'i. Amma in kai kaɗai kai, to akwai fuska. Wasu ba da suka ce to ai magana ce ta ƙaruwa, ba dai wata sallar aka ƙara ba, wannan dai ce, to ba san wacce aka karɓa ba. Saboda haka ka iya yi. Kaga wannan harka ce ta ka iya yi. Yawwa, ba wani abu ba ne na lalle ilalla ko wanda za a ce gashi gashi. Amma su mazhaba sun yi bayani, sun ce to duk abin da za a yi dai a kula banda magariba. Idan kai magariba ba za ka zo ka sake yin ta a wani guri ba, domin kuwa za ta tashi daga ainihin mara ta zo ta zama cika. To ita kuma mara ce. Yawwa, duk cikin salloli babu mara sai ita. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Malamai kake zan ka ce na'am na'am. Lamarin ya kai harka ta yi nauyi. Muwazzinu guda, ai Allah ji kan wani abokina Malam Hamza, ya ce ai mai kiran sallah waliyul ahadi ne. Waliyul ahadi, mai jiran gado. Ma'ana shi ma yana cikin royal family. In tattar gingin to ya zama sarki ba mamaki. To wannan mutum da ya kiran sallah a masallacin, tambayar da zan yi shi ne limamin masallacin ko kuma ɗani ya zo yi? Na? A'a, ba ta taso ba. Ka ba ansa. Wannan ladan shi ne ladanin masallacin ko kuwa a'a ɗani ya yi ana gaba? A wajen yake? Yawwa, to yayi kiran sallah, liman bai zo ba, na'ibin liman bai zo ba. Ka kwana gidan sauƙi. Dama yanzu yake cewa muwazzinu ladan waliyul ahadi ne. Ma'ana an san waliyul ahadi ko? Waliyul ahadi lokacin da Fahad yana sarki, kaga Abdallah waliyul ahadi ake cewa da shi. To da ba Abdallah yaya? Kaga sai zama sarki. To tun da dama na'ibi shine ladan, shine na'ibi, kaga kujera biyu yake haye da ita ko? To sai ya haye kujerarsa ta na'ibi kuma ya maye wa liman. To saboda kawai in yayi sallah, faqihai sun ce tana daidai da sallar jam'i. Dakata in kai ka, dakata in kai ka. Tana daidai da sallar jam'i kuma da wata iqama ai sallah a gurin. Yawwa yawwa, to abin da malamai suka faɗa kenan. Eh, amin amin. Na malam Gadir.
Kuma zai hau mahallin liman ko zai koma guri ɗaya ne yi ta?
A'a, yo ai shi mahallin liman ai shi na dai sallah ne. Na dai sallah ne, kuma ita sallar ai ta zama ta matsayi ba ta guri ba. Yawa, ta matsayi ce ba ta guri ba. Tunda ba wanda ya zo, duk inda ya yi sallar a masallacin to liman ne ya yi sallah. Saboda haka idan kuma liman ya yi sallah ba wani jam'i bayan nasa. Eh, kawai shi kenan sai sallama ya tafi sa ya kulla masallaci, dama makullin na hannunsa. Eh, to shi ne na oho. To sai wanne juya.
Na'am, yuqalu lahu Busru shine ko?
Qala bala.
Qala bala ya Rasulullahi.
74.
Juya zan yi ko? Yawa. Aha, faqala to da yana ne yana sallah, sai aka zo, sai manzo Allah ya ce kai bawon Allah, kai ba musulmi ba ne, ya za mu je mu sallah kana zaune? Yace annabi aiko ni musulmi ne, walakin qad sallaitu fi ahli, na yi sallah a gida. Yawa, Malam Ahmad a nan ne yake cewa ai fi ahli ya ce.
Na'am.
To ai kuma qad sallaitu ya ce, ba qad sallaina ba. Yawa, na cewa qad sallaina, to kaga da sai ta zama wata magana, amma qad sallaitu fi ahli ya ce, na yi sallah a gida.
Na'am.
Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi idza ji'ta fa salli ma'an nas wa in kunta qad sallaita. Idan ka zo ka samu mutane za su yi sallah ta jam'i, ko ka yi sallah a gida ba zai faku ba.
Na'am.
Sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta daidai tare da sallah da wani. Yawwa.
Na'am.
Ka bi bayan annabi ka yi sallah, ba za wannan sallah ba za ta yi daidai da ka bi bayan wani ba.
Na'am.
Haka nan kai sallah masallacin Annabi ba zai daidai da kai sallah a masallacin wani ba. Yawwa, to saboda haka kaga wannan yana da akwai fuska ta a gaya masa haka.
Na'am.
Eh, shi yasa su ma malamai suka ce to wannan abun a gaskiya ba wai lalle ilalla ba ne.
Na'am.
Yawwa. وحدثني عن مالك عن نافع أن رجلا سأل عبد الله بن عمر فقال إني أصلي في بيتي ثم أدرك الصلاة مع الإمام أفأصلي معه؟ فقال له عبد الله بن عمر نعم. فقال الرجل أيتهما ذلك إليك؟ إنما ذلك إلى الله يجعل أيتهما شاء. وحدثني عن مالك عن نافع، يا هيا زنتدني daga Maliku an Nafi daga Nafi'u anna rajulan, cewa akwai wani mutum, sa'ala Abdullahi ibn Umara, ya tambayi sai da Abdullahi dan Umar, faqala sai ce inni usalli fi baiti, ina sallah fi baiti a gidana, summa udriku salata ma al-imam, sannan in na zo sai in samu mutane suna sallah, afa usalli ma'ahu, zan yi sallah tare da liman? Faqala lahu Abdullahi Ibn Umar, sai dai Abdullahi dan Umar ya ce na'am, kware kuwa. Faqala ar-rajul, sai mutumin ya ce ayyatuhuma aj'alu salati, to wacce ce zan sa sallata, waccan wacce na yi a gida ko kuma wacce na yi tare da liman? Faqala lahu Abdullahi Ibn Umar, sai dai aka au abun ma ashe kai ke zaba sallar, kai ke karɓar karɓaɓɓa.
Na'am.
Inna ma zalika ila Allah yaj'alu ayyatuhu ma sha'a. Ai dama karɓar sallah ba naka ba ne, na Allah ne. Saboda haka kai kawai wacce ya ga dama ya zaba ya karɓan ma. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رجلا سأل سعيد بن المسيب فقال إني أصلي في بيتي ثم آتي المسجد فأجد الإمام يصلي أفأصلي معه؟ فقال سعيد نعم. فقال الرجل فأيهما صلاتي؟ فقال سعيد أو أنت تجعلهما؟ إنما ذلك إلى الله. Yahya zantar da an Malikin daga Malik an Yahya ibn Sa'id daga Yahya dan Sa'id anna rajulan, cewa akwai wani mutum, sa'ala Sa'id ibn al-Musayyab, ya tambayi Sa'id ibn al-Musayyab ina sallah a ɗaki na, summa atil masjid, sannan sai in zo masallaci, fa ajibul imama, sai in samu liman yusalli yana sallah, afa usalli ma'ahu, na iya bin sa sallah? Fa qala Sa'id na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Fa qala rajul, sai mutumin ya ce fa ayyuhuma salati, to wace ce karɓaɓɓa? Fa qala Sa'id, sai Sa'id ya ce aw anta taj'alhuma, aw ashe zaɓin naka ne?
Na'am.
Sallar da kai kai kaɗai ko a cikin jama'a kana da tabbacin an karɓa ko ba a karɓa ba? Inna ma zalika ila Allah, ya ce wannan ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. Kai dai abin da ke naka shine kai sallar.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن عفيف السهمي عن رجل من بني أسد أنه سأل أبا أيوب الأنصاري فقال إني أصلي في بيتي ثم آتي المسجد فأجد الإمام يصلي نعم, فصل معه, فإن من صنع ذلك فإن له سهم جمع أو مثل سهم جمع. وحدثني عن مالك, يا زنتني عن مالك دغ مالك, عن عفيف السامي دغ عفيف السامي, an rajulin ya karɓo daga wani mutum min bani asalin daga banu asalin, annahu sa'ala aba Ayyuba, ya tambayi Abu Ayyub al-Ansari, fa qala, sai ce inni usalli fi baiti, ina sallah a ɗakina, summa atul masjid, sannan sai in zo masallaci, fa ajidu al-imama yusalli, sai in samu liman yana sallah, afa usalli ma'ahu, na iya yin sallah tare da shi? Fa qala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya ce na'am, fa salli ma'ahu, kai sallah tare da shi, fa inna man sana'a zalika, wanda ya aikata haka, fa inna lahu sahama jam'in, yana da wato rabo na jam'i, au mithla sahami jam'i, ko kuma wata lada wacce ta kai yawan lada. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: من صلى المغرب أو الصبح ثم أدركهما مع الإمام فلا يعد لهما. وحدثني عن مالك, يحيى زنتدي عن مالك دغ مالك, عن نافع دغ نافع, أن عبد الله بن عمر, cewa سيدي عبد الله بن عمر, كان يقول, ya kasance yana cewa man sallal maghriba, wanda ya sallaci magariba, aw subha, ko kuma sallar asuba, summa adrakahuma ma al-imam, sannan sai zo ya samu liman yana yin su, fala ya'ud lahuma, kada ya sake tusa su. Ƙala malikun, to kaga magana ne suna ƙara fitowa cewa abin nan so aka yi.
Na'am.
Eh, wayannan kuma saboda wasu matsaloli da ke cikin su, to shine. Qala malikun wala ara illa salat al-maghrib fa innahu idza a'adaha kanat shaf'a. Imam al-Mazhabi ya ce la ara ba ni a fahimta ta bana ganin laifi an yusalli mutum yayi sallah ma'al imami tare da liman. Man kana qad salla fi baiti, wanda ya salla a gidansa shi kadai, illa salatul maghrib, sallar magriba ce kawai, amma dan kayi asuba a gida sai ka zo ka samu masallaci za a yi, ka iya yi.
Na'am.
Fa innahu, abin da yasa ni magriba a fahimta ta, idza a'adaha, idan ya sake tusa ta, kanat shaf'an, to ai ta zama wato cika, yau ta zama cika, wato ma'aunin mara, yau ta zama cika, to kishiyan mara, to ita ko magariba Allah so yake ta zama mara. Yawa. Babul amali fi salatil jakal sallah ta jama'a. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أحدكم بالناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. حدثني يحيى زن تدني عن مالك دقى إمام المذهبي، عن أبي الزناد دقى أبي الزنادي، عن الأعرج يا سامو دقى مال الأعرج، عن أبي هريرة يا سامو دقى أبو هريرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيوا حقيقة مازال الله سيادة أمس ثبت قريش قال ياتي: إذا صلى أحدكم بالناس، إذا ɗayan ku yayi wa mutane limanci, to falyukhaffif, ya ɗan taƙaita, falyukhaffif, ya ɗan taƙaita.
Na'am.
Yawa, a'a ba ya taƙaita ba malam, yawa ya ɗan taƙaita, domin idan ka ce a taƙaita, ko da haƙƙi na sallar a iya tauyewa.
Na'am. Na'am.
To amma ka ɗan taƙaita abubuwan ba sai ka kai geji ba.
Na'am.
Yawwa, ka ɗan taƙaita. Abin da ya tafa inda fihi mudda'ifa, akwai mutumin da yake da rauni, wani kafa na ciwo, wani baya na ciwo, wani ba lafiya, wasa kima akwai mara lafiya daurewa ya zo, wal kabira akwai tsoho. To a wata ruwaya kuma wazal haja, akwai wanda yake da buƙata, yana jin bawali ko yana jin bayan gida, ko dai yana ya baro kayansa, ya ce bara in je a yi sallah, to kuma abin ya zamanto dindin kiro.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi wannan hadisi da na ja ɗazun
Na'am.
na Ma'azu,
Na'am.
in yayi isha'i can tare da annabi bakara Sha ƙarshe.
Na'am.
Ta farilla ta isha'i. Eh, in an kama bakara sha kai ƙarshen bakara shine sha. Bakara yau wato in ya ka raka'a ta biyu sai a kama Ali Imrana, ita ma sha ƙarshenta. To wani mutum shi ba ɗan unguwar ba ne, sai ya zo ya halarci sallar, ya ga an ja an tafi an tafi, sai ce assalamu alaikum. Kawai sai koma gefe ya tada iƙama ya yi sallar sai ya tafi. Kashe gari sai ya gaya wa annabi, ya ce annabi wani abu ya tsiro haka, ya ce me ya faru bawan Allah? Ya ce ai kaji kaji je abin da na je na samu mazu. Shi ne fa da ya zo annabi ya ce masa faɗa, ya ce so ke ka zama fitinan ne. To idza amma ahadukum an-nasa falyukhaffif fa inna fihim al-marida wad-da'ifa was-saqim wa dhal haja. To shine asalin wannan. Eh, wa idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yi sallah li nafsihi, in ya ga dama in ya soma alif lam mim kada a ji sai min al-jannati wan nas. Eh, ya hataman. Eh, duk bai yawa ba. Ba la bari kake son ka ce. Me kake son ka ce?
Wai shi mai ruwaya ɗin nan, mai limamin nan mai dogon sallah, wa sunan shi?
Ma'azu bin Jabal. Eh, babban mutum ne, a manya ne ai. To ai su wa'annan ababe abin da ya sa su sahabbai matsayinsu, duk abin da ka ji sahabi yayi kada ka ce ka ga laifinsa. Da shi aka gwada, in ba dan shi abin ba zai fito ba. Matsayin sahabi kenan. Shi yasa wanda zai ga laifin sahabi to ya ɗauki mara kyau. Duk wanda zai ɗora wa sahabin annabi laifi to ya ɗauki mara kyau. Yawwa, sahabin annabi duk abin da za ka ji ya za a yi wa ‘'yan baya faɗa, a nuna wa ‘'yan baya cewa hakan ba daidai ba ne, idan haka ta faru ga abin da ya kamata a yi. To wanda ya zama haka, ai kaga shi na gwaji ne. Haka nan duk mutumin da ya kasa yin wani abu na addini, Allah da su da sahabbai ne zai ce ƙarya kake kiyawa kai, yadda kake mutum haka suke mutane, kiyawa kai, su kuma daurewa suka yi. To ka gani, saboda haka bai kamata a ce sahabbai su zama karan bara ba. Duk mutumin da ya ji yana da baki yadda kan sahabban annabi ya masa kaca-kaca, wannan ba daidai ba ne. Duk abin da za ka yi, sahabban annabi ba su ‘yan aljanna ne, ba wani sahabin annabi ɗan wuta. Yawwa, to annabi ya ce wasu ma balanta sahabbansa. Waye yake da daraja irin sahabban annabi? Ba wani wanda yake da mutane irin su Shehu Tijjani waɗanda suka samu matsayi a wajen Allah, yake cewa sahabin annabi kowaye kai ba ka da sa ran kama yi kusa da matsayinsa, ba sa rai. Ka san misali idan mutum yana muwazzini ko ɗazu na ce waliyul ahad ne ko, kaga yana sa ran ya zama liman, misali nake faɗa. To misali mutumin da yake matsinja a local government, a education, yana sa ran ya zama shugaban ƙasa? Ai la maɗama'a. Eh, to misali kenan, kana masinja na local government, ka san ba ma'aikata ci baya a ƙasar nan irin education. Duk wani mutumin da ya zama feluwa sai ya ce kan shi ko teaching yayi. Duk wani wanda yake ɗan gata, min duk ta zama gata nan kana wala kana ce sai da Allah yi. Amma idan zakakuran mutane ne za a rinka turawa gurin, yadda za a tura zakakuran mutane a banki da ma'aikatar fetur da ofishin shugaban ƙasa, a kai rubabbu a wajen. To saboda haka to sai wani ba an gama wannan? An kai babu kuwa?
Na ɗari da ɗari biyu da
A ala gadir. Ai inda muka tsaya, wa iza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a.
Na an malikin za a tsaya.
Ana aka tashi aka tsaya ko? Yawa. To wannan shine a nan abin da nake so in ƙara mana da shi. Wato idza salla ahadukum bin nas falyukhaffif. Abinda ake nufi takhfifin wajen sujada ba.
Takhafifin wajen karatu ne, ma'ana kada ka ce ka jawo wato karatu mai tsawo.
Na'am.
To kuma banda wannan, kai limami ka karanci zamaninka da mutanenka.
Na'am.
Wa domin idan kana bin sawun yadda sahabbai suka dinga yin karatun sallar su na yau da kullum, to za ga kowa yana karantar mutanen zamaninsa da lokacinsa, gwargwadon sha'awarsu da abin da kuma dauriyarsu da saninsu da abin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, kada limami ya ɗauko al'adar wani guri ya kawo wani guri, ba birgewa ba ce.
Na'am.
Eh, ba birgewa ba ce, sai dai abin da ya zama to la mahalata tilan ne. To saboda haka falyukhaffif akan karatu ne.
Na'am.
Abin da yasa idan ka ɗauko falyukhaffif ya ɗan takaita, to a nan akan ruku'i, in ƙasa da haka to ruku'in ba zai cika ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
In sajada ce ƙasa da abin da kai ba za ta karɓu ba.
Na'am.
To in kai haka ya isa a wajen sallar jama'a.
Na'am.
Amma sallah kai kaɗai, eh?
Kamar uku ko biyar.
To ai wannan dai maganar adadi wannan wani abu ne.
Shine takaitawar ƙasa ƙasa.
Eh?
Shine kamar ƙasa ƙasa.
To ai abin da ya samu al'amari shi maganar adadi can ƙarshen ƙarshe suke kawo ta. Shi ruku'i, cikar ruku'i, natsuwar gaban mai ruku'i.
Na'am. Na'am.
Cikar sajada, natsuwar gaban mai sajada. Abin da yasa idan kai ruku'i baka ce baka yi tasbihi ba, ruku'in ka fa yana nan. Malam Abubakar, yawa, idan mutum yayi ruku'i yayi sajada ba tasbihi, ruku'in sana nan. To shi yasa nace lissafawa ana kawo ta ne a ƙarshe. Lissafawa a mafi ƙaranci uku ga mutumin da yake da nawar harshe, mutumin da yake da saurin harshe shida. To kaga wannan duka ai saurin harshen mutane daban-daban ne, wani ya fi wani saurin harshen. To saboda haka, amma in aka ce natsuwar gabbai, in ka taho haka, to yadda jikin naka zai yi landin daga tsaye kake ai sai ka surmiyo ka taho ka kama gwiwarka, kafin ka kama gwiwarka jikinka duk ya san an taho an yi ruku'i.
Na'am. Na'am.
To in ya gama ruku'in, to ruku'i yayi, sai a ɗaga. Amma in aka tsaya aka ci gaba da ya danganta gwargwadon mamunka, gwargwadon juriyarsu, gwargwadon yadda ka san za ku ƙarke kalau, ko ba haka ba? To in ka daɗe sai wani ya sallama ya je kama sallarsa ya tafiyarsa. To kuma ga doka ga tsari da idan ka tafi sajada, shi ma tafiyar sajadan tafiya kafin goshinka da hannunka da jikinka ya san ga abin da yake. To in ya sani, to sajadar ta yi.
Na'am.
Shikenan sai a ɗauko. In kuma aka tsaya aka ƙara cewa sai ana yi adadi kaza, to wannan daga baya yake. Muhimmi dai shine dukawan jikin ya yi ruku'in. Yawwa, kamar mu masu riguna na Hausawa, to gwargwadon yadda riga za ta gama ƙababa ƙababa.
Na'am. Na'am.
To shine yau ta yi shiru, duk ta gama zuba, to shi kenan jikinka ma ya natsu, to sai a ɗaukako. A to mai shirt ina ruwansa da wannan? Wanda yake da shirt ko jacket ina ruwansa da wannan? To ka gani. To sai wanne? Saboda idan ba a samu hakan ba, shi ake cewa ƙoton kurciya.
Na'am.
Da kai haka kai haka. Ina fata mu lura malamai, in ka lura da yadda kaza take ƙoto, da kai haka haka take, kaga jikinta bai kai ya natsu ba.
Na'am.
Inda haka za ta yi ta ci abincin kamar yadda akuya take ci ta ɗaga, to kaga bai zama ƙoton kurciya ba. Amma haka za ta da jikin ya tafi sai ta ɗauko shi, da ya tafi sai ta ɗauko shi. To in kaga an aka yi ruku'i haka ko aka yi sajada haka, ba ta yi ba.
Na'am.
Ba ta yi ba. Yawwa, wani mutum ya zo gaban annabi ya irin wannan sallar, annabi ya ce bawan Allah ta shi kai sallah, baka da sallah, wasa kai.
Ya tashi ya sake, ya zo ya gaida annabi, annabi ya ce malam na ce ka tashi ka sake sallah. Ya je ya sake ya dawo ya gaida annabi ya ce malam ba na ce ka tashi ka sake sallah ba. Ya ce to na rantsi da wanda ya aiko ku wallahi ban iya wata ba sai wannan. In za ka yi sallah ga yadda za ka yi. To wannan shi yake nuna cewa sallah wacce mutum zai yi kamar aikan nasa to babu ita. Abinda ake so ka samu wanda ya san sallah ya nuna maka ga yadda ake yi, ka yi ya tabbatar da eh haka ake yi. Saboda abin da ya sa su malamai suna cewa da za ka yi daidai ba koya maka aka yi ba, ko da ka yi daidai ba koya maka ba aka yi ba, to baka da sallah. Suka ce da za ka yi alwala ka tashi ka da iƙama ka yi sallar daidai kai, amma aka ce gabata malam da Allah alwalan da aka yi meye farilla meye sunna meye musahabi a cika ce nan fa ɗaya, ni dai haka daga ake kuma nai. Aka ce to sallar nan da kai meye farilla a ciki meye sunna meye musahabi, ka ce wallahi ban sani ba. Wasu malamai suka ce to wannan sallar babu ita, aka ga dama ba. Na'am.
Yawa ne kana sallah.
Wa haddathani na'am.
Irin wannan wanda ba su san farilla ba suna da yawa. Da yawa an je jarraba limanci na juma'a sai ka gana faɗuwa.
Ah, wala wani ya kawo kuma zancen limamai. Mala gani ana zancen mamu ne da ake zancen limamai a bari a gaba da mamu na mala Ahmed. In abu ya kai ga limamai ai kuma ya yi sai ya ta'azzara. Ai yanzu da cewa kai maganar mamu to da shi ne masu koma sallah a ɗaiɗaiku. Yawwa. Eh magana to ne kake ja? Ya nuna masa ƙwarai kuwa. Ya nuna masa yadda ake sallan ya tashi kuma yayi sallan. Eh. To. وحدثني عن مالك عن نافع أنه قال قمت وراء عبد الله بن عمر فعبد الله بيده فجعلني حذاءه. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك daga مالك عن نافع daga نافع أنه قال يا شيء قمت وراء عبد الله لا tsaya bayan sayyidi عبد الله أو أو صلى من الصلوات daga salloli walaysa ma'ahu ahadun gairi ba wani daga ni sai shi. Fa khalafa Abdullahi biyadihi sai dai Abdullahi ya kama hannunsa ya turo ya miƙo hannunsa fa akhadha biyadihi sai kama hannuna fa ja'alani hiza'ahu sai sa ni dabra da shi na zamanto da masa. Yawa haka ake in za a yi sallah mutum biyu. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أن رجلا كان يؤم الناس بالعقيق فأرسل إليه عمر بن عبد العزيز فنهاه. وحدثني عن مالك يا هذا انتدن عن مالك دغ مالك أن يحيى بن سعيد دغ يحيى بن سعيد أن رجلا شاء akwai wani mutum kana ummun nasu yana wa mutane limanci bil aqiqi aqiq fa arsala ilayhi Umar sai Umar ya aika Umar bin Abdul Aziz ya aika masa fa nahawu sai ya ce ya dakata da yawa mutane sallah. Malikun Imam Maliku ya ce inna ma nahau kadai ya hana shi la'annahu kana la ya'rifu abahu domin shi mutumin ba a san waye babansa ba. To a nan malamai suka yi maganganu, wasu suka ce ba a san babansa ba, balantana a san ina yayi karatu, balantana a san cancantarsa, balantana a san halinsa. Wasu malamai suka ce to wannan shine. Wasu malamai suka ce a'a ba shi shege ne ba a san ubansa ba. To wannan idan ta taso zai iya zama suka akan limancin, saboda haka sai dai Umar ya hana shi. To saboda haka malamai suka tafi akan wanda ba a sani ba, wato bako ba zai limanci ba. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo nan ya yi sallah a nan masallaci, ba bako ba zai limanci ba. To wannan ba san meye ma'anar bakon ba. Bako wanda ba a san karatunsa ba, ba a san halinsa ba, ba a san daga ina ya fito ba. Wannan shine kwanaki na taɓa mana bayanin illar haka. Aka zo za a yi sallah, to ka san ƴan kama suna shiga ne irin ta malamai, sai sa ƙatuwar riga har ma su naɗi.
To sai aka biye wannan kamar aka tashi za a yi sallah, sai aka ce aka duba aka duba, sai aka ce gamsu mala shiga iman sallah, ashe dan kama aka tura. To kaga abu ya lalace. Ana sallah ana sallah sai da ya lalata, kawai ya duka aka ya ki tasowa, ƙarshe sai rinka sakan man kai, sakan man kai ya sujada.
A sujada ne? A sujada ne?
To ai kaga abu ya lalace. A ga mutum ba kawai saboda personalitinsa a ce shi yake mana sallah. A'a, sai an san ilimin mutum, sai an san nagartan mutum. Sai ka hau halifa. Mala Abubakar ya tafi kaula, Mala Abubakar ya tafi kaula. Mala yalla bai. Na'am.
Ko kuma ce ɗan da aka haifa ba uba.
Na'am. Shege.
Na.
Na'am.
Shi idan yana da karatu ya halatta ya iya yin limanci ga waɗanda ba su da karatu.
Kwarai kuwa, ai shi ne abin da malamai suka faɗa, suka ce abin da shi ya sa Umar ɗan Abdulaziz ya hana wannan mutumin yi sallah, saboda aka ce ba a san shi ba, ba a san ina mai cancanta sada a tare da ya yi limanci. Sai dai kawai idan akwai abun gudu, in an san shegen ne a je a dinga yi masa lalata, to kaga wannan babu daɗi. Eh, sai zama kamar illa a tare da shi, amma ba a tare da sallah ba. A cikin sharɗai na limanci, wanda zai limanci shine wanda ya san abin da sallah take gyaruwa da shi, wanda idan ta ɓace san ta ɓace ya zai gyara, shikenan kawai in dai musulmi ne. To wannan shine. Wa'annan abubuwa duka na mutuncin addinin ne yawa. Amma ba da haka ba, Shehu Ibrahim da ya je Misira ya yi limanci, to ya zo Kano gidansa ya ce ba zai limanci ba. Misira inda ba Misire yana kallon duk wani musulmi yaransa. Misira kirarin da suke mata ka'abatul ilmi, ma'ana duk wani malami ya je Makka, ya je Misira suka sa shi, to balantana wani gari. Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma akwai wanda ba su samu ba daga baya.
Eh.
Kuma sai mutum cikin mutane sai a ce wanda ya tashi limancin haka wanda su samu ba.
Eh. Na'am.
Kuma mutum bai san shi ba. Shin yana da hurumin nan ko ba shi da hurumin? To kuma yanzu mutum zai bi shi ko kuma ya abin yake?
Eh, a'a, ai misali kamar yanzu da addini ya zama ya nuna, yawwa, ƙafafuwansa sun dira, bishiyoyinsa sauyoyinsa sun kafu, haskensa ya cika duniya, kowa ya san daidai ya san ba daidai ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai a duba a ga waye ya fi zama dattijo dattijo.
Na'am.
Yawwa, tunda koda kana da karatu, wannan yana da karatu amma ya fi ka shekaru, sai ya ce to mai shekarun nan ya wuce. Idan kana da karatu kana da shekaru amma wannan ya fi ka sutura mai kyau, sai ya ce mai kaya mai kyau ya wuce ya sallah. To tun da ga karatu ga shekaru ga karin kaya masu kyau, sai ya ce to mai kaya mai kyau ya wuce ya sallah.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ga karatu ga shekaru amma kuma wannan bai zauna a binni ba, daga ƙauye yake, to sai a ce ɗan binni mai karatu mai shekaru ya wuce ya sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai abin yana nan salo-salo. Saboda haka in kun taru ku da za ku yi sallah, shike sai ku duba ku ga da wace da wani ice ne da yake kama da bismillah, ai sai kai mana sallah.
Na'am.
Eh, amma mazhaba ta Imamu na Maliki a gane ta ce idan aka ce masallaci mai liman
Na'am.
zaunanne wanda ko da yaushe shi yake sallah, to in yayi sallah wani ba zai zo ya limanci ba gurin.
Na'am. Wai yana nufin gefe ko masallacin?
Bari Malam Ahmadu haba ka ji bayani, bari ka ji bayani, ai ban gama ba.
To saboda haka wasu malamai suka ce to wannan haka yake, amma banda masallatai biyu,
Na'am.
banda masallacin kasuwa ko na tasha.
Na'am.
Masallacin kasuwa yana da liman, masallacin tasha yana da liman, masallacin bakin hanya yana da liman. Saboda haka su sallah za su yi su wuce, kuma ba a ce ga masallaci a yi sallah waje ba. To aka ce masallacin juma'a ma yana da wannan darajar.
Na'am.
Eh, saboda kaga abin ya keɓanci masallatai na hamsa salawatu.
Na'am.
Su ne waɗanda in aka yi sallah to ba ka ce bara mu je kuna a unguwa, limamin unguwar ya yi sallah kuma ku taru ku ce bara mu je mu yi sallah. To wannan Imamu na Maliki ya ce an karhanci wannan.
Na'am.
Yawwa.
Tawaye ke. Dan na taɓa gaya a gaya wata rana.
Na.
Da aka yi suna zaune suna cin abinci suna kallo a nan gaya fa. Sai da aka gama suka ce assalamu alaikum suka wata sai waina suka tafi na gidan sarkin sharifai.
To ba a haka, ba a haka. To sai wanne? Yau kai waye mai tambayar ne ya ji bayanin maganarsa? Mana Ahmad din ne ko? Eh, ka ji bayanin ko ya fito? Eh, yawa to yake. Kuma na bakin hanya ne. Masallacin jami'a ai na bakin hanya ne. Tunda wannan ya shigo ai su sun zama ma na kasuwa. Masallacin jami'a ya zama na kasuwa. Eh, wannan ya shigo wannan ya fita ne. Dan lokacin da za ku yi lecture wasu lokacin suna bacci. Lokacin da ku isa gida kuka yi wanka za ku huta, to lokacin wasu za su kama hanya su tafi. Sai kaga ya zama masallacin bakin kasuwa. Eh. Sunan guri ne a Makka. Eh, sunan guri ne a Makka. Eh, a Madina, a Madina. Na'am, sai wanne? Babu salatil imami wa huwa jalisun. Wannan babu zai bayani akan sallar liman yana zaune. Dada gurgu ne asalan ko kuma a'a masa yake sallah daga zaune.
Na'am.
To magana a nan akwai maganganu wanda malamai suka yi kamar guda uku zuwa huɗu.
Na'am.
Magana farko, in dai liman zai wa mutane limanci to ya zama ɗayan biyu, in ma guragu ne shi ma ya zama gurgu, yawwa, in ma kuma mai lafiya ne ya yi mai lafiya sallah, marar lafiya ba zai wa masu lafiya sallah ba.
Na'am. Na'am.
Wanda ya ce magana ta farko. Magana ta biyu, mai marar lafiya zai iya yi wa masu lafiya sallah, amma yana sallah daga zaune suna bin sa daga tsaye.
Na'am.
Magana ta uku, mane limanci in ya zauna su zauna,
Na'am.
in ba zai iya tashi ba kar su tashi, yadda duk yayi su.
Na'am.
Kaga kenan sun zama guragu kenan.
Na'am.
Da kafar su lafiya amma ba za su iya tashi ba. Magana ta huɗu, aka ce wannan abin tabbas hakika ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a yanzu an shafe shi.
Na'am.
Ba za ta yi a ce mutum kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana zaune yana sallah sai dai Abubakar yana ji ba yana bin san mutane suna bin sai dai Abubakar, to wannan ba za ta yi ba, an shafa wannan. Wasu malamai suka ce a'a, wannan magana kada ta taso.
Na'am.
Waye yake da iko da zai shafa abin da aka yi a zamani? Kamar yadda in ba Allah ba ba wanda zai iya shafa ayar Alkur'ani. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Saboda haka Allah ne kawai zai iya shafa wata aya, ko ya shafa hukuncinta, ko ya shafa lafazinta, ko kuma ya bar lafazinta ya shafa hukuncinta, ko ya shafa lafazinta da hukuncinta gaba ɗaya. Shi kaɗai yake iya yin haka. Sai dai Suka ce magana ta biyar
Na'am.
wacce wannan ita ta haife ta.
Na'am.
Wannan abu cewa liman yayi sallah daga zaune, mamunsa suna daga zaune, mamunsa su zauna su bi shi daga zaune ko kuma su bi shi daga tsaye, wannan khususiyan manzon Allah ce, ba waninsa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan shine maganganu guda biyar wanda malamai suka yi. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فصرئ فجحش شقه الأيمن فصلى صلاة من الصلوات وهو قائد وصلينا وراءه قعودا. Yanzu nake cike ka. Ku dan matsa malam sassana dan matsa. Yahya zantar da ni an Malikin daga Maliku an Ibn Shihab daga Ibn Shihab shine ko? An Anas ibn Malik ya karbo daga Anas dan Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai manzon Allah ya faɗo fajuhisha shiqquhu sai ya samu rauni a kafaɗarsa. Al'aimana kafaɗarsa ta dama sai ta samu wato kamar rauni, domin shi juhisha abu ne ba ya kushi ba ne, a'a sai ka ce rauni. Fasalla salatan sai wata sallah ko azhar ce ko la'asar ce min salawat daga dai salloli, wa huwa qa'idun yana zaune, wa sallaina wara'ahu muka yi sallah bayan sa qu'udan mu ma muna zaune. Yawwa, to kaga fuska ɗaya ta fito ko daga cikin fuskokin da na faɗa guda biyar. Yawwa, falan man sarafa yayin da manzon Allah ya gama sallah kana sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu kadai an sanya liman ne li yu'tamma bihi saboda ai koyi da shi. Fa iza salla qa'iman in yayi sallah daga tsaye fa sallu ku yi sallah qiyama ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a idan ya daga farfa'u ku daga ku daugo. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu in ya ce sami Allahu liman hamidahu fa qulu ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza salla jalisan idan yayi sallah yana zalle fa sallu julusan ajma'una ku yi sallah kuna zaune. Anan wasu malamai suka ce to ai wannan hadisin ma a lura da shi da kyau.
Na'am.
Maza Allah da ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi kadai an sa liman ne domin ai koyi da shi.
Na'am.
Fa iza salla qa'iman ma'ana idan yayi wani abu na sallah wanda ake yi daga tsaye fa sallu qiyaman kuma ku yi wannan abin na sallah da ake daga tsaye.
Na'am.
Kamar karatun Fatiha kamar karatun sura. Wa idza raka idan yayi ruku'i farka ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a idan malamai sai suka ce abin da ake nufi shine kada mutum ya zama yayan liman, kada mutum ya zama abokin liman, a'a ya zama kanan liman.
Na'am.
Wa idza qala idan yake sami Allahu liman hamidahu faqulu ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza salla jalisan idan yayi abin da ake na sallah daga zaune fasallu julusan kuma ku yi wannan abin daga zaune ajma'u da baki ɗaya. Akwai malaman da suka faɗi wannan. Wasu malamai suka ce a'a ba haka ba ne, ba wannan fasarar bace. Annabi yana nufin cewa kaɗai an sanya liman saboda ai koyi da shi. Idan daga tsaye yake ku tashi daga tsaye ku yi, idan daga zaune yake yin abu kuma ku zauna koda da ƙafafuwanku.
Na'am.
Saboda haka targaɗe ya samu ai zauna ya bi daga zaune.
Na'am.
Yawwa. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت صلى صلى الله عليه وسلم وهو شاك فصلى جالسا وصلى وراءه قوم قياما فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا. حدثني عن مالك يا زنت عن مالك daga مالك عن هشام بن عروة daga هشام dan Urwa an abihi ya karbo daga babansa an Aisha ya karbo daga sayyidatina Aisha zaujin Nabi matan manzo Allah tsira da mista tabbata gare shi annaha qalat ta ce sallallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah wa huwa shakin to yana fada tambaba akan wace sallah ce
Na'am.
Na'am.
yawa ko kuma halin rashin lafiya ne ko kuma a'a lokacin da wannan doki wasalla fasalla jalisan sai manzon Allah yayi sallah daga zaune wasalla wara'ahu qaumun sai wasu mutane suka yi sallah bayan sa kiyaman daga tsaye.
Na'am.
Ina fata mu lura. Fa ashara ilayhim sai yayi masa ishara a nijlisu ku zauna. Falamma sarafa yayin da manzo Allah ya gama sallah kala sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi kadai an sa liman ne domin ai koyi da shi. Fa idza raka idan yayi ruku'i farka uku yi ruku'i wa idza rafa idan ya ɗauko farfa uku ɗauko wa idza salla jalisan idan yayi sallah daga zaune fa sallu julusan ku sallah daga zaune. To a nan wannan abun saboda ya faru kamar sau uku. Na farko a shine lokacin da manzon Allah ya samu jikinsa yayi nauyi. To wannan ya Isa kwana biyu ba a ganin ka. Isa nake cewa ba dan gwamnati ba ne? Yawwa hazikin saurayi. Ya ban riƙe dan hajiya sunan ku ne na samari lokacin. Ai sunan ɓoye ne wannan. Abin ya faru da annabi kamar sau uku.
Na'am.
Na farko lokacin da ya yi rashin lafiya
Na'am.
ya samu sauƙi aka kama hannayensa sai dai Abbas ya kama hannayensa ya shigo masallaci.
Na'am.
To kaga na farko kenan. Na biyu wani doki ya kayar da annabi ya ji ciwo.
Na'am.
Sannan kuma ya taɓa kayar da annabi ya samu targaɗe.
Na'am.
To wa'annan su ne uku. To shi yasa shi yake da kokanto. To wa'annan ababe abin da yasa saboda a nuna cewa annabi ko na bakin ciki na rashin lafiya ko kuma samun lafiya na yalwa ko rashin yalwa, amma abin da aka tabbatar da shi shine abin ba zai kai ga tawaya ba.
Na'am.
Yawa duk yadda annabi zai rasa kuɗi ya zama yana da buƙata a gidansa da kansa, to ba zai taɓa mutuncin Allah ba ko kamar ƙwayar zarra. Amma yanzu mu kaga idan mutum bai da kuɗi ai sai dai Allah ya masa abuwa. Sallan ma dindin kilo da kyar za a tashi ba karsashi. To ai kaga abu ya ɓaci. Wasu kuma su zo ai tazantuttuka wallahi abun ga nan dai to sai Allah dai kyauta. Sai a manta da Allah kuma shikenan wani abu za a ɗorawa. To kaga wannan rashi ya kai mu zuwa gani tawaya. A'a ba halaka ba. Ai Allah mai haƙuri ne tawaya dai amma ba zai rasa idansa ba. Annabi zai iya ciwon kunne amma ba zai hana shi ya ji ba. Annabi zai iya ciwon kafa amma ba zai kai shi ga gurguntaka ba. Yawwa duk ciwon da ka sani annabi zai iya amma ba zai kai shi ga tawaya ba. Idan ciwon kafa ya zamanto sai an hada da sanda ko sai an tasgada ai an tawaya. To annabi wannan ba za ta same shi ba, zai yi amma ba zai kai ga aibi ba. To duk abin da ka sani kuma auna shi da wannan farin cikin bakin cikin waye waye.
Na'am.
Shi yasa annabi ya ce da wani mai karɓar bayani a wajensa ya ce annabi ko kayi fushi a rubuta abin da ka faɗa, ya ce wannan harshen duk abin da ya faɗa ba zai faɗi son zuciya ba. Kaga fushin ba zai tauye annabi ba. Yanzu mun fake hai me suke cewa idan mutum yayi fushi an karhanta ya sallah saboda a tauye yake. To haka nan halin farin ciki shi ma an karhanta a yi sallah, ko halin gajiya to duk an karhanta a yi sallah. Saboda me? Saboda abin yana kai mutum ga tawaya. Amma annabi duk waɗannan ababen ba sa iya tauye komai.
A tare da shi. Eh, to bambancin sa kenan da wani. To shi yasa zaka ji an ce ga doki ya ka da annabi. To ba wani abu ne. Eh, saboda a nuna wa mutane hakan ba tawaya bace. Yawa. Na
Nan da aka ce an karanta yin sallah idan yana cikin farin ciki ko baƙin ciki, idan farilla ce kuma ita ma haka.
Ita wannan ai sallar da farilla ake ai. Eh, da farilla ake ai. Bare kuwa.
Farin ciki yana yawa.
Wai wai wai, Malam Ahmad, yana yawa. Yana yawa. Ai su faqiha in kai sun faɗi abu sunansu an jarraba. Eh, ana nan a cikin ɗaro shiri. Ko Malam Gadir? Yawa. Na Malam Gadir.
Wancan nake so a sake da annaha qalat.
To.
Salla Rasulullahi Huwa shakin.
Wa huwa shakun. Wa huwa shakin.
Fa salla jalisa.
Na'am. To ya koyi kyau, Malam Kadir. Wa huwa shakin, bai da lafiya. Yayi kyau, yayi kyau.
Kayan kamar zai ga kamar annabi ne ya shakku.
A'a, dama ba haka nace ba. Sai dai rawi. Yawa, to wannan shakun da shakin yawa ya sha bamban. Shakun shine mai shakka. Shakun shine mai shakka. Shakin shine mara lafiya. Shaka ya shtaki, ba za ka ce fahuwa shakun ba, sai dai ka ce fahuwa shakin, ma'ana bai da lafiya. Ya yi kyau, wani abu kadir, ya yi kyau, ya yi kyau. Yawa, eh? نعم. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج في مرضه فأتى فوجد أبا بكر وهو قائم يصلي بالناس، فاستأخر أبو بكر فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن كما أنت، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جنب أبي بكر، فكان أبو بكر يصلي بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس، وكان الناس يصلون بصلاة أبي بكر. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك daga مالك عن هشام بن عروة daga هشام بن عروة عن أبي ya karbo daga babansa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi kharaja ya fito fi maradin a cikin wata rashin lafiya fa ata sai karo huwa qa'imun yana tsaye salli bin nas yana wa mutane limanci fasta akhara Abubakar sai da maza da sai da Abubakar ya ji alamar annabi ne ya samu fitowa fasta akhara sai yayo baya baya fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya dinga yi masa ishara an kama anta ma'ana ka ci gaba, ci gaba da sallah. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya zauna ila janbi Abi Bakar gefan sayyidi Abubakar. Fa kana Abubakar sayyidi Abubakar ya kasance yusalli yana sallah bi salati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa huwa jalisun yana zaune wato manzo Allah yana zaune wa kana nasu mutane sun kasance yusalluna suna yin sallah bi salati Abi Bakar da sallar sayyidi Abubakar wato yana zaune. To a nan wato abubuwa ne kamar haka. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya samu ya jawo baya. A'a, sai dai ya jawo baya. To da manzo Allah ya zo yana ta nuna masa ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. To da ya jawo baya yana son annabi ya wuce. To kaga idan annabi ya wuce sai ya dawo ya shiga cikin sahu. Amma misali in ya zo ya shiga sahu to ai wace aka yi ba a kama wani ba an bar wani. To da annabi da ya zo shi kuma saboda ya nuna cewa a'a sai dai Abubakar din ne dai liman bai shige gaba ba, sai ya zauna inda sai dai Abubakar yake zaune ya ci gaba da yin sallar. Saboda haka yana sallah sai dai Abubakar yana yi mutane suna bin sai dai Abubakar. To kaga a nan shi sai dai Abubakar ladabi yayi, shi kuma annabi abin da ke al'adarsa duk ya san ba abin da zai sa a girmama shi sai dan yadda da abin da ya zo da shi. Da aka gama sai dai Abubakar manzo Allah ya ce ya hana ka ci gaba sai dai Abubakar Da nace da kai ka ci gaba, ya ce ina annabi, ai dan Abi Quhafa ba zai taba shiga gaban annabi ba. To kaga wannan ladabi ne ake cewa kullun in dai abu ya shafi Allah da annabi, bin ladabi ya fi bin ka'ida. Amma ba wai dan cewa sai dai Abubakar in yayi sallah gaba yayi wa annabi sallah, sallah ba ta yi ba.
Na'am.
Ai ya taɓa yi wa annabi sallah, sai dai Abdurrahman ya taɓa yin sallah.
Na'am.
Kuma manzo Allah ya zo ya bi su. To saboda haka har ma manzo Allah ya yaba ya ce annabi baya wafati sai Allah ya nuna masa wani salihi cikin bayinsa wanda zai bi shi bayansa ya sallah. To amma wannan saboda to shi yasa malamai nace da mu wannan abun khususiya ne. Amma ai kaga abin da malamai suka tabbatar a babe na fiqhu, istikhlafi ake da shi.
Na'am.
Idan liman lalura ta same shi to sai dai ya fita wani ya mai masa, amma ba a ce liman yana sallah wani ya zo ba kuma ya bar sallar tasa wani ya cika sallar, ai bai zo ba a cikin babin fiqhu. To saboda haka malamai suka ce wannan abun khususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda dazun na tunatar da mu a cikin ka'idoji guda biyar wanda suka shafi wannan babin. Yawwa. To sai wanne? Aha. Wannan abin ba wani abin da za a ƙara ba a ciki. To duk da abin da zan faɗa gaskiya na yi tato mana shi, na tato mana abubuwan. Ala salatil qa'idi. Wannan nukta za ta yi bayani akan ƙarin ladar da wanda ya yi sallah daga tsaye zai samu akan wanda ya yi sallah daga zaune. To sawa'un wannan sallah ta farilla ce ko kuma ta nafila. Amma zance rajihi wanda yake mafi ƙarfi shine sallar nafila. Domin ai kaga abin da faƙihai suka faɗa, suka ce wanda zai iya sallah daga tsaye yana da lafiya wacce zai yi sallah daga tsaye, in ya kishingiɗa ba sallah. Yawwa. Amma idan zai iya sallah daga kishingiɗa, ma'ana ya dogara da sanda ko ya dogara da garu ko ya dafa wani, zai iya yin sallar a haka ya zauna ba sallah. Suka ce to zama ba da jingina ba, zama da jingina, kwanciya ɓangaren dama sai aka yi ɓangaren hagu ko kuma rigingine, suka ce to wannan mustahabi ne in aka akasta, amma wa'ancan wajibi ne in aka yi ba sallah. To kaga a nan wato ana magana akan sallar nafila ne. Sallar nafila idan ka yi ta daga zaune to kana da lada rabi ta wanda ya yi sallar irin ta daga tsaye. Kawo misalin sallar asham ko sallar tahajjudi sai ka bi daga zaune, to in aka ba su lada 100 kai sai a baka 50. Yawwa. To amma abin da yasa na ce wannan, su wasu malamai abin da suke gani, idan farillarka sallah ne daga zaune, dan me za a tauye maka lada? Ka gani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai Allah ya daga zaune zaka iya, ka kuma yi sallar daga zaune, to dan me za a rage ma lada? Ka gani? To amma wannan sallah ta nafila kana da dama ka shige ta da niyyar tsayuwa ka zauna. Yawwa. Ka iya yin ta daga za ka yi ta daga tsaye ko sai ka zauna, in dai ban akan sa ba.
إذا دخل بنية القيام فيمتنع الجلوس.
Fahimta idan ka shiga da ni kawai idza dakhala bi niyyatil qiyami fahimta ni ujulusu. To amma a nan Malam Abubakar, haka shine nasin da ya zo a cikin Lahallari.
Na'am.
Idza dakhala bi niyyatil qiyami ana magana akan mai lafiya.
Na'am.
To amma idan misalin Malam Abubakar sai aka shiga, Malam Abdulkadir, sai aka shiga sallah, ka bi sallar nafila,
Na'am. Na'am.
ya zai yi?
Ya zama ɗan uwan.
To kaga a nan ya shiga da ni a abin da nake so mu yi malhuza mu gane maganar Malam Abdulrahman.
Na'am.
Kana da lafiya za ka iya, Sai ka shiga da niyyar daga tsaye za ka yi ta, to fahimta ni ujulusu.
Na'am.
Amma idan ka shiga da niyyar tsayuwan sai ka samu matsala, to ka iya zaunawa. Yawwa, yawwa. To wancan yau wancan na yayi kyau wannan faɗakarwa, wancan na akan sa. Idan ana sallah misalin kamar ta nafila, kaga babu zancen ji za ka yi daga tsaye kowaye. A'a, ya danganta ga inda ka ji ka gaji, to ka iya zama. Ko kuma a'a, kana zaunan sai ka ji za ka iya tashi, za ka iya tashi. Wannan abin da nake so in tabbatar mana a nan shine sallah ta lada. Idan kana sallah kai kadai, za ka auna abin da za ka iya yi. In kana sallar nafila kai kadai, ka za ka iya auna abin da za ka yi. Idan za ka iya yin ta daga zaune ne, kai ka sani. In ka samu sauƙi ka iya tashi. Amma tun da kai kaɗai ne, za ka iya yin ta daga tsaye, don me za ka wuce gona da iri? To fahimta ne ujulusu. Malam Abubakar mai shinkafa, maganar ta fito? Ta fito? Yawwa, yawwa. Dan kada a ga akasin haka a ce a'a. In ba lafiya an tashi kana bin sallar nafila, ana tafi ana tayi ana tayi kana tsaye, sai ka ji abun ba dama, kashinka kamar ya tsage, zauna, zauna. Sai a dama rabi ne mana. Yawwa, rabi ne tunda daga zaune kai sallar. Yawwa, amma ina zuwa zakir, so nake wannan maganar ta fito, so nake wannan maganar ta fito. Waccan magana ta Malam Abdulrahman ga yadda take, kai kadai kake sallar nafilar ka, to ka auna abin da zaka iya yi. Amma in tare da jama'a ne, to wannan babu matsala. Na'am zakiru. Na'am. Haka nan an yi karatun ta ɗauka wuce wannan. Ina waye nan kusa ya masa abin nan bita? Alhaji Umar ya ma bita. To sai wa? Sai wani an gama wannan ba? Sai wani babe? Sai ina ne? Malam Kadir da zata. Babu fadl salatul qa'im ala qato. حدثني يحيى عن مالك، يحيى زنت عن مالك daga مالك عن اسماعيل بن محمد daga اسماعيل بن محمد بن العاص، ya karbo daga wani bararren bawa na Amr dan As, aula Abdullahi ibn Amr ko Abdullahi dan Amr dan As, an Abdullahi ibn Amr, ya karbo daga Abdullahi dan Amr dan As, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah ya tsira da amince tabbata gare shi kala ya ce salatu ahadikum, sallar ɗayan ku wa huwa qa'idun yana zaune, misli nisfi salatihi wa huwa qa'imun, rabin ladar sallar sace yana zaune. Yawa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال لما قدمنا المدينة نالنا وباء من وعكها شديد، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس وهم يصلون من سبحتهم قعودا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة القائد مثل نصف صلاة القائم. حدثني عن مالك يحيى زنت عن مالك daga karbo daga Abdullahi dan Amr dan As annahu qala shi ya ce lamma qadimna al-madinata, inda muka zo Madina, nana na wa ba'u, sai annoba ta same min wa'akin, wato na daga zazzaɓi shadidin, wato mai tsanani, wa ba'un shadidin min wa'atiha, wato masiba ko kuma annoba mai tsanani ta same mu daga zazzaɓi na Madina. Sai da take manzo Allah ya yi addu'a ya ce Allah ya ɗauke mana wannan, ya ɗauke wannan zazzaɓi na Madina ya kai shi abin nan. Haba, akwai wani waje nan hanyar ya sunanta?
Na'am.
Hanyar in za a tafi wajen Bi'ir Ali.
Na'am.
Ba Juhfa ba, ya bi Juhfa ce. Kwarai kuwa, manzo Allah ya ce a ɗauki zazzaɓin Madinan nan Allah a kai shi Juhfa aje. Juhfa. Eh. Aka ɗauke shi aka kai shi can. Kana su sahabbai suka samu lafiya. Maza Allah ya sake roƙon Allah ya ce kowa ya zama ya kamu da zazzaɓi. In wannan ya kamu sai wancan, har mutane suka soma su Bilalu aka soma cewa oh gwaje kaza na maka ko da rabon za a sake ganin sa ko kuma an zo kenan, ya kaga abu ya ɓaci. To annabi ya wannan addu'ar.
To akan haka yake magana. Na'am, fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nas, sai manzo Allah ya fito wajen mutane, wa hum yusalluna, suna sallah, fi subhatihim, a sallar su ta nafila, qu'udan, suna zaune. Kaga magana ta ƙara fitowa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce salatul qa'idi, sallar da mutum yayi ta nafila yana zaune, mislu nisfi salatul qa'imi, rabin sallar wanda ya salla daga tsaye ne. Manzo Allah ne ya zo ya same su duk ga zazzaɓi ga rashin lafiya, amma duk da haka aka zo masallaci ake ta nafila saboda himmar sahabbai. Eh, saboda himmar sahabbai. Ma ja'a fi salatil qa'id fi nafila.
نعم.
Na'am. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في سبحته قائدا قط حتى كان قبل وفاته بعام، فكان يصلي في سبحته قائدا ويقرأ في السورة فيرتلها حتى تكون أطول منها.
نعم.
حدثني يحيى عن مالك، يحيى زنت daga مالك، عن ابن شهاب daga ابن شهاب، عن السائب بن يزيد daga سائب بن يزيد، عن مطلب بن ابي وداعة daga مطلب dan abi وداعة السهمي، an Hafsatu zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya katso daga Hafsa mata manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi, annaha qala, in ta ce ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wajen da yake sallar sa ta nafila.
نعم.
Hatta kana qabla wafati, sai har lokacin da ya kusa rasuwa da amin da shekara ɗaya, fa kana yusalli, ya kasance yana sallah fi subhatihi, wajen sallar sa ta nafila, wa yaqra'u fi surati, yana karanta sura, fa yurattiluha, sai yayi tartilinta, hatta ta kuna atwala, har sai surar ta zama ta fi tsawo, min atwala minha, fiye da wannan sura. Ma'ana da yake daga zaune ne, to maza Allah sai ya rinka karatun tartili, sai zamanto tun da tartili ne ba tahdiri ba, to sai karatun yayi tsawo sama da yadda za a karanta wannan surar da tahdiri. Yawa, saboda ka san su malamai suna cewa na ƙira'a, karatun Alqur'ani kala uku ne.
نعم.
Akwai Allah yake cewa warattilil qur'ana tartila. To wannan tartili shine a ba kowane harafi haƙƙinsa, kuma maharhaɗa mahaɗa majona ta kalmomi, kalma da kalma, shi ma a rinka connection ɗinsu daidai. Shine a nan aka samu ikhfa'i, irin su iqlabi, irin su idgami, irin su gunna, irin su madda, irin su kalkala, duk a fito da su. To wannan shine mahallin tartili. Tahdiri kuwa shine a karanta Alqur'ani da sauri amma ba ɓanna. Yawa, shine tahdiri. Sai tahqiqi. Tahqiqi shine a karanta Alqur'ani a ba harafin haƙƙinsa, ma'ana ga tartili ga kuma luguiguita ma'anar a rai. To wannan shine tahqiqi. Eh, haka su malaman suke cewa. To maza Allah sai yake yin tartili, saboda haka abin yafi tsawo. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها أخبرته أنها لم ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قاعدا قط حتى أسن، فكان يقرأ قاعدا حتى إذا أراد أن يركع قام فركع نحوا من 30 أو 40 آية ثم ركع. وحدثني عن مالك، يا هذا تدن عن مالك daga مالك، عن هشام بن عروة daga هشام dan Urwa، عن أبيه ya karbo daga babansa، عن عائشة ya karbo daga sayyidatina Aisha zaujin Nabi, matan manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi, annaha akhbaratu, ita ta bashi labari, annaha ita lam tara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba taba ganin manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi ba, yusalli yana sallah salatan layl, sallar dare, qa'idan daga zaune, hatta kana asanna halana, manzo Allah ya kasance ya karatu, yana karatu qa'idan daga zaune, hatta idza arada an yarka, har lokacin da yake son ya ruku'i, qama fa qara'a nahwan min 30, to sai ya tashi, sai ya wato in yana son yayi ruku'i sai ya tashi ya karanta kamar aya 30 ko 40, Sun raka'a, sannan sai ruku'in, wato ka shige ta kana zaune kuma ka tashi. Niyyar ka da za kana ka soma ta daga zaune ka kuma tashi. Yawa, to shine abin da yake magana a nan. Wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Yazid al-Madani an Abi an-Nadr عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأ وهو قائم، ثم ركع وسجد، ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك. لكن daga Malik an Abdullah ibn Yazid, daga Abdullah ibn Yazid al-Madani Madani, an Abi Nadr ya kabo daga Abi Nadr, an Abi Salama ya kabo daga Abi Salama bin Abdurrahman dan Abdurrahman, an Aisha ya kabo daga Aisha zaujin Nabi, mata manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kana ya kasance yusalli jalisan, yana sallah daga zaune, fa ya qara'u sai karatu wa huwa jalisun, yana zaune wato yana yin karatun. Fa iza baqiya, idan wani abu ya rage min qira'atihi da karatunsa, adru gwargwadon ma ya kunu abin da zai kasance 30 aw 40 ayatan, gwargwadon aya 30 ko aya 40 shi ya rage, kama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga tsaye fa qara'a, sai tashi tsaye fa qara'a, sai karanta wannan ayoyi 30 ko 40, wa huwa qa'im, yana tsaye, summa raka'a, sannan sai ruku'i, wasu jire sai da summa sana'a fi rak'atin salisu min zalika bisa zalika, sannan raka'a thaniya, sannan raka'a ta biyu sai manzo Allah ya irin haka, ma'ana ya zauna ya ta karatun, ya ta karatun, ya ta karatun har sai ya rige aya 30 ko 40, sai ya tashi tsaye ya karasa aya 30. An Malikin annahu balaghahu anna Urwa ibn Zubair wa Sa'id ibn al-Musayyib kana yusalliyani an-nafilata wa huma muhtabiyani. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك daga Maliku annahu balagahu, cewa labari ya isa masa, anna Urwa ibn Zubair, cewa Urwa ibn Zubair wa Sa'id ibn Musayyib da Sa'id dan Musayyib kana sun kasance su biyu yusalliyani suna sallah annafila nafila, wa huma su biyu muhtabayani suna masu wato ihtiba'i. Ihtiba'i, ban san ko aka ce riƙe hannu ko yayi ba. Abinda ke ihtiba'i mutanen Yaman su suke yin sa. Ko yanzu in ka lura da dattawan Yaman, kamar rawaninsu sai a jefo shi haka, sai su haka, sai su kulle. Mutanen Yaman su suke haka, sai su kulle, sai ka gansa, sai mutum ya daɗe haka kamar wata ƴar kujera yawa kansa. To amma in kai haka ai ba za ka iya sallah ba. Yawwa, in kai haka ba za ka iya sallah ba. Amma in ka ɗaure to za ka iya sarrafa gaɓoɓinka, wato hannuwanka, ka iya sarrafa kanka. Eh, to wannan shine ihtiba'i. Lokaci ya ji? To a salatul wusta za ta tashi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا، أنت ولينا ومولانا فنعم قضائها قدير، فامنن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. قالوا هذا أشكال هذا. آمين آمين آمين. Barka da yamma. Amin amin.
Barka da yamma.
Na gaji.
Barka da yamma.